Bismillahirrahmanirrahim. Uwar miji, babi na 15. Ta tashi ta fita. Sai ga Yaya Gwamma, ne kamar ban san abin da ya kawo ta ba. Na shiga yi mata sannu da zuwa. Ta zauna muka gaisa. Sai ta ce, "Ama," na ce, "Na'am, Yaya." Ta ce, "Kawo makullan da suke hannunki in raba muku su ke da Jamila." Na ce, "To bari idan Kabiru ya dawo sai in ba shi su, sai ya baki tunda ni shi ya bani su. Bai kuma ce min in kun zo kun ce in baku ba in baku." Ta ce, "Ke kar ki yi min iya yi, kin ji?" Na ce, "To." Ta ci gaba, "Tunda ba za a raba makullan ba, daga yau duk abin da aka kawo a rinƙa rabawa ana baiwa Jamila nata kafin a saka a sito." Na sake cewa to, ta tashi ta fita. Tun daga ran nan duk abin da aka kawo sai in kira Ladi ta raba shi gida 11. Sai in ce Jamila ta ɗauki nata, saura a kai sito a ajiye. Hakan ma bai yi mata ba. Ƙara ta kai ni wurin Kabiru, ta yi jawabinta, ni ma na gaya mishi yadda muka yi da su Yaya Gwamma. Ya tambaye ta, ba ke kika turo su ba? Ta ce ita ce. Ya ce, to mene ne bai yi miki ba? Ta ce rabon ya yi yawa. Ya juyo gare ni ya ce in yi bayanin yadda rabon ya zama. Na ce mishi ni da kai da Jamila mu uku, masu taya mu hidima uku, yara su huɗu, ga Musa, ina ce 11. Ban ma saka baƙi masu zuwa gidan ba. Cikinsu kuma har da na ita Jamilar. Ya ce haka ne, amma duk da haka akwai gyara, rabona a rinƙa kasa shi biyu, ki ɗauki rabi ita rabi. Na ce to. Ya juya wajen Jamila ya ga ba ta gamsu ba. Na ce mishi lalle ake yi min kar su yi ta jira na. Ya ce je ki na sallame ki. Ban san yadda suka ƙare ba. Ina zaune a falon Kabiru ya sa ni na cire rigata wai yana duba girman cikina. Ya ce min ke Ama, in dai ɗa guda ɗaya kika fitar a wannan ƙaton cikin naki to ba ki yi ƙoƙari ba. Na yi murmushi na ce sai huɗu ko biyar. Ya ce a'a, biyu ma sun yi. Kin san ni ba ni da haɗama. Kawai sai na ga Jamila ta faɗo falon babu sallama. Na kasa gane abin da ya sa take yin haka, babu abin da ya bani haushi irin ganin cikina a wajen da ta yi. Na yunƙura kawai na tashi na fita na bar musu falon. Ban san me suka yi ba a ciki, kawai da Kabiru ya fito tsakar gida ta biyo shi tana cewa ka ji. Ya ce ai na ce ban yarda ba, tun da kuwa kin ce sai kin je to in kin je ki wuce gidanku daga can. Ta ce au ashana da barazana, ganin idon Hajiyarka ne ya sa ka faɗi haka. Ya fita ya bar ta a nan. Duk da maganar da Kabiru ya yi wa Jamila bai hana ta zuwa inda ta shirya ba. Sai dai kuma da za ta dawo ba ta dawo ita kaɗai ba, sai da ta ɗauko Baba Zuwaira. A lokacin nan kuwa ina ɗakin Kabiru ɗin ina zuba mishi abinci yana ci. Na gaida Baba, na yi wa Jamila sannu da zuwa, na tashi zan fita sai ta ce, kai wasu mata da ƙoƙari suke. Tsohon ciki baya hana zuwa wurin miji, Allah dai ya sawwaƙe. Ban san me suka yi ba, ni dai kawai na san tun daga ranar Jamila ba ta sake gane kan mijinta ba. Kullum a yaji take. Zaman ya ƙi daɗi. Ran nan ma Baba ce ta dawo da ita tare da 'yan uwanta. Ina jin Kabiru yana cewa matar babanta ni ban saba in ce kar a je unguwa a ce min sai an je ba. Kuma ta yi min haka ya fi sau nawa, shi ya sa na ga bari in sa mata ido. Ta yi abin da ta ga ya fi yi mata daidai. Matar baban Jamila tana ba shi haƙuri sai Baba ta ce, saboda haka ne ya sa har a shimfiɗa ba ka ba ta haƙƙinta? Ina jin Baba Zuwaira ta yi mishi wannan tambayar na maza na shige ɗakina na turo ƙofa da ya sa ta ji, sai da suka zo daidai windo sai Baba ta soma cewa, haka aka yi aka kori waccar aka sa babana ya daina kula ta sam, yanzu ma kin ga za a suƙe a kan wannan, to ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga in fito sai na ga ƙarshen abin. Ni ina kwance a kan gadona a raina na ce kanki ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ni kam ma ai wanka na nake yi. Cikin shirye-shiryen haihuwata da Kabiru ke yi har da fentin gida. Saboda rabon gidan da sabon fenti tun bikin Zaliha. Sau biyu ina gaya wa Jamila ta kintsa wajenta za a yi fenti ba ta kula ba. Ranar farko sashena aka wuni ana yi. Kabiru ne ya bayar da umarnin hakan wai a fara da ni don ko na haihu ba a gama ba babu damuwa. Har aka gama aikin Jamila ba ta kintsa ba. Mai fentin da kanshi ya je ya mata magana ya ga ta yi ko oho. Sai ya wanke kayan aikin shi ya tafi. Dawowar Kabiru ke da wuya Jamila ta je ta same shi ta soma kurma tsiya. Wai an yi fentin gida ba a yi na sashinta ba. Ya ce ke ce ba kya so, sau nawa ana yi miki magana? Ta ce kai ka gaya min ko kuwa ba ka da bakin gaya min sai dai ka aiko Hajiyarka. Ya ce to ai duk ɗaya ne. Tunda dai ita ɗin ta gaya miki. Ta ce kai ni wannan abin naku fa ya ishe ni. Gara ma dai kawai yau.
Ka gaya kai da ita waye mai gidan? Ya ce duk tsawon zamanki a gidan nan baki san mai gidan ba? Ta ce ai abin ne yana ɗaure min kai, umarni dai daga wurinta yake fitowa. Kai kuɗin cefane ne kawai naka. Ya ce to tunda ita ce mai ba da umarni kenan gidan nata ne. Ta ce to sake ni Kabiru, don ba zan iya auren mace 'yar uwata ba. Ya ce a'a, aurenki a hannuna yake, umarnin ne dai ni da ke za mu rinƙa karɓa daga wurinta. Ta ce kai ni fa wannan auren ya ishe ni haka, tunda dai kowa ya san an fi ƙarfinka, kai mallakakke ne, sauna cikin mazaje, daɗin abin uwarka ma ta ce ƙazanta ake wankewa ana baka, shi ya sa ka zama wani sususu. Ta fito ɗakin, ba ta yi minti 5 da fitowa ba Kabiru ya biyo ta da takardar sakin aurenta. Tana cikin haɗa kayanta sai ga Baba Zuwaira ta iso, ta soma ƙwalala kuka tana salati tana rantsuwar in dai Jamila za ta bar gidan nan yau to kuwa za su tafi tare da Ama. Ina dalilin da zai sa ta hana min da ɗa zama da kowacce mace sai ita kaɗai? Ko kuma an ce mata don ita kaɗai na haife shi? Ina baban nawa yake? Ya zo ya bai wa Ama takarda ita ma ko ya biya ni nonona da ya sha. Jummanatu wacce ta shigo gidan daidai lokacin da Baba ke wannan ihun sai ta ce mata, kin yi aikin banza Baba, kin makara, don kin san Alhaji Kabiru ya saki Ama a yau ban ga ribar da kika ci ba, tunda ba ɗaya daga cikin zawarawan da kika tara a gabanki za ki ɗauka ki ba shi ba, sai dai ki yi mishi hanyar na aminanki. Na san kuwa nan a gabanki sun rasa matayi saboda kowa ya san mugun halinki. Sai Ama ta gaji da ɗaura zani ta ba su kwance su samu na zuwa biki. Ama kam za ta fita ta bar miki gidan ɗanki a yau, tunda ba zai iya biyan ki nononki ba, amma ki yi wa Allah da manzon shi da shi da ya ɗaya daga cikin naki zawarawan, kar ki tsaya yi mishi hanya tunda ba su yi tasiri ba. Ni kam ina cikin ɗakina jikina sai rawa yake yi. Da Jummanatu kusa da ni take da na sa hannu na rufe mata baki kar ta gaya wa Baba wannan maganar. Gabana ya sake yankewa ya faɗi jin irin ihun da Baba ta kuma a tsakar gida tana cewa wannan zagi da kika yi min ba yin kanki ba ne, Ama ce ta aiko ki ki zage ni. To amma ita ma ba laifinta ba ne, mijinta ne ya nuna mata ta fi ni matsayi a wurin shi. Amma babu damuwa, yau zai zaɓi ɗaya, ko dai ni uwar shi da na haife shi ko kuma ita matar shi da take mishi shimfiɗa. In kuwa ya ƙi in tsine mishi albarka, ya bi duniya ya lalace kowa ya huta. Na ce turƙa shi. Tunani ya zo min bai kamata in tsaya Kabiru ya yi wannan zaɓi mai wuya ba a gaba. Gara in tafi don ya ɗan samu sauƙin yin zaɓin. Na so in je falo don in ga halin da yake ciki na kasa. Na dai sani yana jin duk abin da mahaifiyar shi take faɗi. Jummatu ce ta shigo ta ce min tashi mu tafi Ama. Muka fito ina gyara lulluɓina. Jummatu tana kulle min ƙofata ta sake kallon Baba Zuwaira ta ce mata, in an bar gidan ɗan naki sai me, fitinanniyar tsohuwa kawai da bata san ana ƙyale ta ne darajar ɗan nata ba. Baba ta ce ku dai tafi, yau na gode Allah da ya raba ni da ku jarababbu masu gadon asirin tsiya, a je kuma a yi wa wasu. Ta garzaya da gudu ta nufi kaskon Baba Delu ta ɗebo toka tana bin mu, tana barbaɗawa a inda muke takawa, wai a camfin su mun tafi kenan har abada. 'Ya'yana kuwa suna tsaye suna kallon ta. A gidanmu ina zaune ɗakin mahaifiyata bayan tafiyar Jummanatu. Zuciyata cike take da takaicin yadda al'amura suka kasance. Wani abu ne da ban taɓa zaton zai faru da ni ba a yau ya fara, shi ne bari na gidan Kabiru. Ta yiwu kuwa na bari kenan har abada don ban ga yadda za a yi Kabiru ya zaɓe ni ya bar mahaifiyar shi ba. Ita kuwa Ummu wato mahaifiyata harkokinta take yi, sai kaiwa da kawowa take yi tsakanin kicin da ɗakinta, tana shirye-shiryen abincin dare daga tsakar gida. Abu ta ce wa Ummu, yau ni na gaji abin da ya ishe ni. Wai matar nan da aka baiwa ɗanta Ama tana kukan farin ciki ita ce a yau take neman yadda za ta yi ta raba ɗanta da Ama. Sai Ummu ta ce, Inna dama ai haka duniyar take. Suna cikin zancen mahaifinsu ya shigo gida ya ce ina Ama take. Na tashi na fito tsakar gidan na ce mishi ga ni Baba. Ya ce min share hawayenki ki daina kuka. Ama ga ɗaki can yanzu Ɗanlami zai zo ya ƙara gyara miki shi. Na je gurin Liman na yi mishi bayanin abin da ya faru. Ya ce in yi haƙuri in ɗan saurare shi tukunna. Na yi hakan ne don ba zan zartar da wani abu ba tare da sanar da shi ba, tunda an ce wai ta inda aka hau ta nan ake sauka. Sai Abu ta ce haka ne, al'amarin nata da ban mamaki. Da ban mamaki da babana ya ce ba komai Inna, Allah yana kallo mun yi daidai gwargwado don mu ga Ama ta zauna gidan mijinta. Tunda su can ba haka suke nufi ba, babu yanzu za mu yi, sai addu'a. Abin da za su zartar Ubangiji ya sa hakan shi ne mafi alkhairi a gare ta. Sai Abu ta ce amin. Ran nan haka na zauna cikin zulumi. Ko wani ne a ce yana sallama da babana.
Sai in ga kamar takardar sakin aurena ya kawo, don na san ƙarshen abin da Kabiru zai yi kenan. Har wayewar gari babu wani saƙo daga wurin Kabiru. Hankalin iyayena a tashe yake, suna son ganin matsayin da aurena yake. Cikin hantsi misalin ƙarfe 9:30 a lokacin nan mahaifina ya riga ya tafi kasuwa, Liman ya yi sallama a zauren gidanmu. Abu ce ta amsa sallamar ta ɗauki tabarma ta je ta shimfiɗa masa. Suka sake gaisawa. Suka gama zancensu sai Abu ta shigo gida tana cewa, Ummu, Liman ne ya zo ya ce a gaishe ku. Ummu ta ce muna amsawa. Na ce mata Abu, ya ga Kabirun kuwa? Ta ce ina fa. Ta ce zuwan shi gidan naku jiya biyu bai same shi ba, yau ma da safe ya koma baya nan. Wanda ta ce mishi tun jiya da ya ji Hajiya Zuwaira tana ta wannan rantsuwar ya faki idonta ya fito ya bar gidan ba tare da ta gan shi ba. Har yanzu bai dawo ba. Shi ne ya zo ya yi wa babanki bayani. Na ce tabɗijan, to ina Kabiru ya tafi kenan? Abu ta ce oho, ita kuma Hajiya Zuwaira haka take, ta gama fitinar miji yanzu ta koma kan ɗa. A duk unguwar nan babu wanda bai san haƙurin Malam Rufa'i ba. Kowa ya zauna tare da ita sai ta gallabe shi. In ta ga akwai riba cikin wannan halin nata sai ta yi ta yi. Ni an ce wai akwai ranar ƙin dillanci. Abu ta kawar da zancen muka ci gaba da hirarmu. Kwana na 4 a gida da yamma sai ga Jummanatu ta zo cikin motar Dr. Sabo. Hankalinta tashe ƙwarai. Idanuwanta sun yi jajir alamar yin kuka. Kai tsaye ta wuce ɗakin Ummu, don haka cikin hanzari na bi ta ɗakin don in ji abin da ya faru. Na shiga na samu tana yi wa Ummu da Abu bayani kamar haka. Wai ta je asibiti wurin mijinta don sun yi da shi akan ta je ta same shi. 'Yan uwanta kenan. Babu daɗewa sai ga Baba Delu tare da Rufa'i ranga-ranga, wai su Amira ne suka ɗora shi kan lilo suna tura shi. Ita da Faruk sai suka hango Baba Zuwaira ta nufe su riƙe da bulala, don haka suka razana suka sake shi ya faɗo ƙasa. Tun a lokacin ya suma, har barowarta asibitin bai farfaɗo ba tukunna. Ina jin ƙarshen bayanin Jummanatu ai ban san sanda na fashe da kuka ba. Ina cewa wayyo Allah ka taimake ni kar wannan mata ta yi min sanadin wani yaro. Abu tana salati tana cewa Ubangiji ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Ta fita ta nufi ɗakinta. Ita kuwa Ummu faɗa take mun kan wani kukan da nake yi ba shi da amfani. Addu'a ya kamata in yi. Abu ta dawo riƙe da zanina a hannunta ta miƙo min shi. Ta ce karɓi ki gani, tashi mu je asibitin mu gano yadda yake. Asibitin ina tsaye jikin gadon da Rufa'i ke kwance. Dr. Sabo da Baba Delu ne a wurin shi. Baba Delu ta yi kuka har idanuwanta sun kumbura. Duk yadda zan kwatanta miki ciwon da Rufa'i ya ji zai yi wuya ki gane in ba kin gan shi ba ne. Kanshi ya yi mummunan kumburi ta yadda in ba kin yi mishi kyakkyawar sani ba ne ba za ki gane shi ba. Yana kwance ana sanya mishi drip. Dr. Sabo ya kalle ni ya ce, babu komai Ama, kar ki samu damuwa mai yawa. Ya riga ya farfaɗo yanzu yana yin bincike kuma mun yi hoton kan nasa don mu gani ko akwai wani abin da ya faru bayan buguwar. Ni kam ko musawa ban yi ba. Abu ce cikin muryar kuka take cewa Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Ni kam tsaye nake na rasa yadda zan yi in fiddo hawaye. Bakina ya bushe ƙalƙal.
To masu saurare.